KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Amaryar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ta sami halartar bikin bada tallafi ga mata masu ƙananan masana'antu guda 500, wato Women and Youth Program on Micro Business a Turanci, wanda aka gudanar a Ɗakin Gari da Suru Local Government a Kebbi State, a ƙarƙashin jagorancin Umar Mai Gandi Garima ɗan Malikin Ɗakin Gari. Taron ya sami halartar manyan ma'aikatan gwamnati, 'yan siyasa da sauran manyan masu faɗa a ji kamar su Alhaji Abubakar Nayaya, Galadiman Raya Ƙasar Gwandu da kuma shugaban APC Party Ɗakin Gari, sai kuma Alhaji Faruku Mai Sudan da kuma Alhaji Shehu Idris Ƙauran Gwandu da Alhaji Altine Ɗanfari Suru, sai kuma matar shugaban ma'aikata Hajiya Saratu Sufiyanu Bena da kuma shugaban ma'aikatar mata Hajiya Halima Hassan Kamba da sauran manyan mata masu goyon bayan matar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Nafisa Nasir Idris. Mai girma amaryar gwamna Nafisa ta ba da tallafin kuɗi ₦20,000 ga mata guda 500 ta hannun ƙanin mai girma gwamna, wato Alhaji Shehu Idris. Sun kuma ba da shawarwari aiki da kuɗin wajen gabatar da yin sana'o'in da aka koya musu. Daga ƙarshe, waɗanda aka ba tallafin sun yi godiya sosai ga mai girma amaryar gwamnan jihar Kebbi, Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu, da dukkan jagororin wannan taron. Daga ƙarshen wannan bikin bada tallafin, Hajiya Halimatu Hassan, shugabar ma'aikatar mata ta jihar Kebbi, ta wakilci mai girma amaryar gwamnan jihar Kebbi, Nafisa Nasir Idris, a garin Kende, inda a can ma an bada irin wannan tallafin ga mata na 20,000-20,000 don yin sana'o'in da aka koya musu. Jamila Salisu, Ƙaura TV.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.